Shi yasa Allah yana kiran mu, yace ya ayyuhal ladina amanu, ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim, yace ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Yace ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku tuba zuwa ga Allah tuba na zaren bunu, tuba na gaskiya, tuban da ba za a sake dawowa a ciki ba. Taubatan nasuha, ba tuban karya ba. Kana tuba cikin zuciyarka, kai da kanka ka san ba gaskiya kake yi ma kanka ba. A mu yi tuban da za mu tuba, zuciyarmu na kuka, zuciyarmu na nadama, muna gaya ma Allah, domin Allah na kusa da ke ya fi igiyan wuyanki. Allah na sane da ke fiye ga ke da kanki. Idan kika ce Allah na tuba, Allah ka yafe mini, Allah ba zan kara ba, Allah ka fidda, Allah na sane da abin da ke tafiya cikin kuryar zuciyanki, shi ya san irin yadda kike fili tubanki, shi ya san irin yadda zai karbe ki. Allahu akbar. Kuma idan bawa ya yi mugu, ya yi mugu, ya yi laifi, har ya gane cewa abin da na yin ga laifi ne, sai ya tuba ya komo zuwa ga Allah, Allah yana jin daɗi. Allah yana jin daɗi cewa bawa ya tuba. Shi yasa waɗanda suka yi barna suka bannatar da rayuwarsu, wani aya Allah ce ula'ika yubaddiluna sayyi'atihim hasanat. Allah zai doki ya juyar da mugun aikinsu da suka yi nan, sai ya bar ya zamo musu aikin kirki. Mutum ya bannatar da rayuwan shi shekaru da dama, an yi barna, an yi abin da bai dace ba, an shiga boka, cikin rawa ne, cikin wake ne, cikin abin banza ne, amma a lokaci ya wuce, lokacin da mutum ya gane, ya zo ya yi tuba, ya saduda, ya ce ma Allah gani na zo, Allah karbe ni, Allah yafe min, Allah ka sa ni cikin mutanen kirki. Allah wai bayan yafe wannan, she ya sake aikin mugun aikin nan da mutum ya aikata, she mai da wannan aikin nan ya zama hasanati, aikin kirki ne a cikin mizaninka. Allahu akbar. Wa ke yi mana wanga sai Allah. Allah ke iya yin haka nan, kuma yana yin haka don ya kwaɗaita mani da ke kama mu yi sauri mu gudu mu zo. Ya ce wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Allah ya ce ku tuba zuwa ga Allah baki daya, ya ku mu'minai, ya ku wa'anda kuka yi imani da Allah, ya ku wa'anda kuka yadda da Allah, ku yi tuba zuwa ga Allah baki daya, la'allakum tuflihun. Tabbas za ku samu mai sira. In kun yi haka za ku samu sira. In kun yi haka za ku samu tsira. Wani aya Allah yana ce mana istakfiru rabbakum thumma tubu ilaihi, wai ku nemi gafara a wurin Ubangijinku, sa'an nan ku koma ku tuba zuwa gare shi. Ku nemi gafara, istakfiru, ku nemi yafewa, Allah yafe mini, ku koma ku tuba zuwa Allah, yafe na tuba ba zan karawa, yanzu na zo maka ya Allah, ina son zama bauyanka, ina son maka biyayya, ina son yi abin da kai Allah kake so. Allah gani na tuba ga barin dukkan miyagun aiki na da na san ina yi, gani na zo Allah ka karbe ni. Tuba kuma yana bude ma mutum kofofin alkhairi. Bayan mutum, idan mutum kana yawan neman gafaran Ubangijinka, tuban Ubangijinka, to Allah yana bude, domin laifi yana sare ma mutum kofofin alkhairinsa.
Laifi yana hana maka arziki, laifi yana hana maka ‘ya'ya, laifi yana hana maka buri, laifi yana hana maka yalwa, laifi yana tare maka abubuwa da yawa a cikin rayuwa. Shi yasa Allah ya gaya mana a cikin suratul Nuh, ya ce istakfiru, ba da uzu billahi min shaitan rajim, ya ce istakfiru rabbakum innahu kana gaffaran yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Haka Allah ya ce, ko ku nemi tuba, ku yi sauri ku nemi gafara a wurin Ubangijinku. Innahu kana gaffara, Allah ya kasance shi mai yawan karban tuba ne, shi mai karban tuban bayinsa ne. Yursilis sama alaikum midrara. Idan kuka yi haka, kuka nemi tuba a wurin Ubangijinku, to Allah ya sauko muku da me sama, ya sauko muku da ruwa. Allahu akbar. Ashe wato laifuffukanmu ma yana iya sare mana hadari. Laifuffukanmu na iya bar mu rasa abincin ci. Domin idan Allah ya sauko da ruwa kasa kuma albarku ke fitowa, sai ya fito muna da siro, dabbobinmu su samu su ci. Wa yumdidukum bi amwalin, sai Allah ya gadan muku, ya kara muku, ya ba ku arziki a ciki. Domin ruwan nan in ya siro ake samu masu siro, masu shuki, wanda ya je shuka shinkafa ya kwashe, wanda ya shuka ya ake kiran shi auduga ya je ya kante, za a samo zani a sarrafa shi, kowa ya sarrafa, mai sa mai kamfani mai wane ne ya je, ga sunan dai ko ta ina ne, haka za a bibbiya bibbi har mu samu. Haka kai da kanka karan kanka neman gafara tsakaninka da Ubangijinka, kai kuma ya bude maka kofofin hanyoyin alkhairin inda kai ba kai tsammani ba. Wa yaj'al lakum jannatin, zai ba ku gonakai, wa yaj'al lakum anhara, ya sanya muku kuma ga sunan gulabe, sanya muku gulabe na ruwa na sha da sauransu. Neman gafara ke bude mana waɗannan kofofi. Isayar uwa, ina kiran kaina, ina kiran kanki da safin ga mu tuba zuwa ga Allah, mu tuba mu komo zuwa ga Allah. Ba inda za mu sai wurin Allah, ba wanda muke da shi she shi Allah, ba mai bamu sai Allah, ba mai hana mana sai Allah, ba mai baki lafiya sai Allah, ba mai baki miji sai Allah, ba mai baki kwanciyar hankali cikin gidan mijinki sai Allah, ba mai baki duk abin da kike so cikin rayuwa na duniya ga sai Allah. Allah shi ke bayarwa. Shi sa Allah na kiran mu wa mu nemi tuba, mun nemi tuba kuma ya ba mu dukkan abin da muke so.
Allah. Allah.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wannan da yake fiyayyen halitta, wannan da yake fiyayyen halitta, Allah ya yarda da shi, ya zabe shi. Allah ya yafe mai laifin da ya yi da wanda ma bai yi ba, duka Allah ya yi ya yafe mai. Amma mai muji me ya faɗi, yana kiranmu ya ce, an samu hadisi wurin Aba Huraira, yadda Allah ya tabbata a gare shi, ya ce na ji manzon Allah tsira da amincin Allah ya tabbata a gare shi yana cewa wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilaihi fi yawmin akthara min 70 marra. Ya ce wallahi ina neman gafara kowane rana fiye ga su 70 kowane rana. Annabi Muhammad, Allah ya ce yakfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhkhar. Aka Allah ya ce Allah ya yafe ma Annabi sallallahu alaihi wasallama abin da ya gabatar da wanda ya jinkirtar ma ya ga, amma ku ji ya ce wai so 70 yake neman gafara kowane rana, ya ce fiye gama. Wani hadisin ya ce ya ayyuhan nas tubu ila Allah wastaghfiruhu fa inni atubu fil yawmi mi'ata marra. Yace ya ku mutane, ku tuba zuwa ga Allah, sa'annan ku nemi gafaran Ubangijinku, domin ni Annabi sallallahu alaihi wasallama ina tuba zuwa ga Allah kowane rana so 100, so 100. Yar uwa, to ni da ke fa, Annabi bai karya, Annabi bai gulma, Annabi bai game-game, Annabi bai munafunci, Annabi bai hasada, Annabi bai da kiyayye wani. Amma ku ji fa, ya ce yana neman gafara kowane rana so 70, so yana neman gafara so 100, yana astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.